Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 17. Do suka yi dariya ban da ita. Ta tsuke fuska ta ce, "Me ke damun ka, Fahad? Ka rame, sannan fuska ka ta fallasa ka wajen nuna damuwar da ke tattare da kai." Fahad ya rarrafo gabanta ya ɗora kansa akan kafafunta yana murmushi. Ya ce, "Uwar da tafi kowace uwa a duniya. Ina son ki, mamana." Ita kuma ta ɗora hannunta a kansa tana shafawa. "Faɗa min, me ke damun ka?" "Mama, aure zan yi," ya faɗa kansa tsaye, domin su ba su saba yi wa junansu ɓoye-ɓoye ba. Duk da haka, sai suka ji maganar kamar daga sama, da haka suka zuba masa idanu suna kallon shi. Ya ɗago ya ɗan kalle su, sai ya rintsa ido. "Wayyo mama, za su cinye miki ni, ni dai su daina kallo na haka." Mama ta ce, "Ku daina kallon sa haka mana." Sai kuma ta ɗago fuskarsa suna kallon juna. "Auta, me yasa kake so ka ƙara aure? Faɗa min in ji." Shi ma bai san wannan amsa ba gaskiya. Abu ɗaya kawai ya sani, yana son Nafisa, kuma yana son aurenta, shi kenan kawai. "Faɗa mana mu ji mana, muna sauraron ka." Ya motsa baki da kira ce, "Babu komai mama. Kawai ina son Nafisa ne, kuma ina son aurenta." Mama ta ce, "Wace Nafisa?" Bai iya yi wa iyayensa ƙarya ba, amma sai ji ba zai iya faɗa musu cewar Nafisa ƙawar Nabila ba ce. A taƙaice ma dai aminiyarta, wadda suka yi rayuwar yarinta tare. Ya girgiza kansa a hankali. Ba zai iya faɗa musu ba. Idan ya faɗa musu gaskiya, ya san akwai ‘yar ƙura da dole sai ta tashi, sai an jira an kakkaɓe ta tukunna. Shi kuma a yanzu babu abin da yake ji yake gani, face Nafisa da kuma aurenta. Baya fatan duk wani abu da zai iya kawo masa tsaiko akan aurenta. A unguwar nan take, layin transformer. Ana kira mahaifinta Alhaji Bashir mai atamfa. Tsohon ɗan kasuwa ne na atamfofi, amma yanzu karayar arziki ya same shi. Wataƙil ma ka san shi, baba. Baba ya ce, "Ƙwarai, Alhaji Bashir sananne ne. Ai duk wanda ya zaman ceceniya zai san shi, ko da kuwa ba su zauna tare ba. Domin ya yi zaman mutunci da kowa, sannan ya yi wa jama'a da dama alkhairi." Alhaji Kabiru ya jinjina kansa. "Ƙwarai, ni ma ina da labarinsa, ina da labarin alkhairinsa." Fahad ya washe baki ya ce, "To ‘yarsa ce, kuma ita ma sak irin halayen babanta gare ta. Sannan ga ilimin addini kamar Nabila." Baba ya ce, "To alhamdulillah, ba za mu hana ka ƙara aure ba Fahad. Ai kana da halin riƙe mata biyu yanzu. Sannan mu ba mu san dalilin ka na son ƙarin aure ba, tunda Hausawa sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo." Ya dubi Alhaji Kabiru ya ce, "Kai, sai ka yi ƙoƙari ka yi bincike akan yarinya. Don duk da an san mahaifinta, ita ma karan kanta ya dace a san halayenta. Duk da na ji shalilan naki ya zage yana ta yabanta, ko kunya babu." Baba ya ƙarasa magana yana mai da akalarta ga mama. Duk suka yi dariya har mama. Fahad ya shafa ƙeya sai ce, "Baba, a yi binciken da wuri, don ba na son kuma ya wuce wata ɗaya. Saboda already na yi magana da mahaifinta, kuma na faɗa musu ba na son komai ya wuce wata ɗaya, kuma sun amince da haka." Do suka bi shi da kallo suna mamakinsa, musamman ma mamman. A iya saninta da Fahad, bai da ra'ayin zama da mata biyu, tun ma kafin ya auri Nabila. Bayan aurensa da ita kuma, koyaushe yakan faɗi cewa matar shi ita kaɗai ta ishe shi rayuwa, don ta haɗa komai da yake so a wurin mace. Yakan faɗi hakan har a gaban Abba da Mama, domin gidan rayuwa suke ta shakuwa da soyayyar juna. Iyayen da 'ya'yan dukkansu a haɗe yake. Babu wanda yake fara jin damuwarsu sai iyayensu, da hakan suka rene su. Abba ya ce, "Alhaji Fahad, wata ɗaya ba a yi gaggawa ba kuwa?" Fahad ya ɗaga kansa daga kan cinyar mamma ya ce, "Babu, ba a yi gaggawa ba. Mun ɗan jima da yarinya. Na fahimce ta kuma ita ma ta fahimce ni. Ina da dalilin da yasa nake son a yi da wuri ne baba. In dai babu matsala a hakan." Baba ya jinjina kansa. "Shikenan. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, Fahad." "Yauwa babana." Sai kuma ya dubi Alhaji Kabiru. "Yaya, a yi ƙoƙari a yi binciken nan da wuri. Ni dai na shirya zama da mata biyu, don na dawo daga rakiyar masu mata ɗayan nan kamar wasu fasto." "A'a, no, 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 ba da ni ba gaskiya." Ya ƙara shi yana ya rufe hannu. Alhaji Kabiru ya mamaye shi ya ɗauki ɗan ƙaramin fulan da ke kusa da shi ya jefa mashi. Shi kuma ya sa kukan shagwaɓa yana faɗin, "Wayyo Allah, mama kin ga zai karya miki autanki ko?" Baba ya miƙe yana dariya yana faɗin, "Bari in tafi neman na kaina, na ga alamun kukun tara, shi yasa kuka zauna kuna shaƙiyanci." Mamma ta ce, "Kai ma so kai ka yi tazarya ai, ka zauna ka huta tunda an huta da kai, amma abu ya gagara." "A'a, gara in riƙa fita ina motsa jikina kafin in zauna in zame muku kaya. Ƙarshe a fara ina za a saka ni ina za a aje ni." Do suka yi dariya, sai kuma suka miƙe suka yi wa mamma sallama suka fice tare.
Karima. Turo ƙofar ɗakin da aka yi sa ta mai da kallonta ƙofar, zuciyarta kamar za ta shige cikinta. Turo ƙofar ɗakin da aka yi sa ta mai da kallonta ƙofar, zuciyarta kamar za ta shige cikinta. Ido huɗu suka yi da Alhaji Musa, sai kuma ta ga ya mai da kallonsa ga abin da yake yashi akan gadon. Ga mamakinta sai ta ga ya ƙaraso cikin ɗakin da murmushi akan fuskarsa. Bai ce da ita komai ba ya ƙaraso gadon, ya sa hannunsa ya tattara komai ya mayar cikin leda, ya kulle, ya mayar cikin jakar, ya rufe kamar yadda suke, sannan ya maida ta cikin durowa ya rufe. Kana ya dawo gefen gadon ya zauna, ya ɗan sunkuyo da fuskarsa dab da tata. Ba tare da wani alamun ɓacin rai bai ce, kin iyaka ƙoƙarin ki wajen ganin kin binciko abin da bai dace ki binciko ba. Ni ma kuma ban so kika binciko shi ba a yanzu, saboda wasu dalilai. Amma tun da ke kika zaɓa ma kanki, ba ni da zaɓin da ya wuce ne miki hukunci daidai da abin da kika aikata. Amma kar ki damu, zan sassauta miki hukuncin, tunda akwai kadara ta a jikinki yanzu. Ya ƙarasa da murmushin shaƙiyanci a muryarsa. Sai ta ga ya miƙe, sannan ya miƙo mata hannu alamun ta kama nasa. Ya saba mata hakan, da haka kai tsaye ta fahimci me yake nufi. Sai ta bi hannun nashi da kallo, sai kuma ta kalle shi. Ya ɗaga mata gira ɗaya alamun ta kama. Ta miƙe ba tare da ta kama ɗin ba. Ya yi murmushi ya kamo kafaɗinta ya rungume ta a jikinsa. A haka suka fita daga ɗakin. Ita dai binsa kawai take tana kallon fuskarsa da gefen ido. Ita tsoron kallonsa ma take yi gaba ɗaya. Ga mamakinta, sai ta ga ya sa mukulli ya buɗe ɗakin da ke kusa da inda suka baro. Ta ɗan kalle shi, sai ta ga ba ma ita yake kallo ba. Magana da ta ji daga cikin ɗakin ya sa ta mai da kallonta ciki. Saura kaɗan zuciyarta ta koma cikinta. Tsaban tsoratan da ta yi, ya sa ta ji sauran aman da bata ƙarasa ba ya taho mata gaba ɗaya. Kafin ta yi wani yunƙuri ta wanke masa gezina ɗin da ke jikinsa gaba ɗaya. Ya matsa da sauri yana kallon kayan da ke jikinsa, sai kuma ya kalle ta. Kafin ya ce wani abu yarinyar da ke kwance a gado ta taso ta ƙaraso inda yake da sauri ta kama shi. Ga mamakinta sai ta ji yarinyar Hausa take yi, saɓanin tunaninta na cewa Kiristan ce. Yarinyar da ta ga sun shigo hotel ɗin tare ɗazu. Ta ja hannun Alhaji Musa suka yi toilet, kamar ma bata lura da Karima da ke tsaye riƙe da cikinta ba, da ke yamutsa mata. Ta bi su da kallo har suka ɓace maganinta. Tana nan tsaye suka fito, daga shi sai tawul ɗaure a ƙugunsa. Ɗaya tawul ɗin kuma yarinya tana goge masa ruwan da ke jikinsa, wanda ta tabbatar na wanka ne, bisa alamun da ta gani. Ya buɗe durowa ya ciro singilar da nika, ya miƙa yarinyar da ke tsaye a bayansa tana ƙara goge masa jikin nasa. Ta amsa ta warware su, sannan ta janye towel ɗin da ke jikinsa. Karima ta yi azamar rintsa idanunta, sai kuma ta buɗe da sauri ta maido da kallonta kansu don ƙara tabbatarwa. Idanunta suka sauka akan fuskar yarinyar da ke ƙoƙarin sa masa nika, fuskarta da wani irin kyakkyawan murmushi, kamar yadda shi ma yake jifanta da murmushin. Tana kallon sa suka gama sa kayan, wanda kusan duk rabinsa taɓa-taɓan juna suke suna dariya. Har suka kammala kamar ba su san da wata halitta a wurin ba. Sai a lokacin ta ga ya riƙo yarinyar hannu sun nufo inda take. Ta yi duru-duru kamar za ta faɗi, amma sai ta dake tana kallon sa suka ƙaraso. Alhaji Musa ya kalle ta, ya kalli wurin da ta ɓata. Duk da ba sosai ba ne, don yawanci a jikinsa aman ya zuba. Ya ce za mu kwanta mu huta ni da Isha. Ki tabbata kin gyara gurin nan kafin wani lokaci. Ba ma son takura, ki yi komai a hankali kamar yarinyar kirki. Kin ji ko? Ya ƙarasa yana shafa gefen fuskarta. Sannan ya ja Ishan suka juya, sai kuma ya juyo. Yauwa, idan kin kammala, za ki iya joining ɗinmu mu kwanta tare mu huta, tunda kin ga gadon isasshe ne, zai ishe mu duka ba tare da takura ba. Suka juya suna wani shafar juna kamar mayu. Tana kallo yarinya ta dinga tuɓe kayan jikinta. Alhaji Matawalle yana taya ta, suna jifa da su suna ƙyalƙyala dariya. Daga bra sai pant a jikinta, sannan ta ja shi da ƙarfi suka faɗa kan gadon suka ja bargo har saman kansu. Karima ta ɗan ja ƙafa ta ƙarasa toilet, ta zube a tsakiyar toilet ɗin. Daga cikin toilet ɗin tana jin iface-ifacen su har tsawon wani lokaci, kafin daga baya kuma ta ji su shiru, alamun bacci ne ya ɗauke su. Ta ɗaga kanta tana ƙarewa toilet ɗin kallo kamar tana neman wani abu a cikinsa. Sai kuma ta sauke kanta ta fashe da kuka da ƙarfi, kukan da ta jima tana dannewa. Ba ta san iya adadin lokacin da ta ɗauka tana kuka ba, amma dai ta san ta shafa awanni masu tsayi. Kanta a ƙasa, ta ji tsayuwar mutum a kanta. Ta ɗago da sauri sai ta ga Alhaji Musa ne. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ba ƙaramin tsoronsa take ji ba yanzu. Sai ta ga ya miƙo mata hannu alamun ta kama kamar dai ɗazu. Tsoronta ya kuma bayyana ƙarara akan fuskarta. Ta gagara ɗaga hannun ma balle ta haɗa da nashi. Sai ta ga ya kamo kafaɗinta ya miƙar da ita, sannan ya haɗa ta da jikinsa. Ji ta kamar ya haɗa ta da garwashin wuta.
Amma sai ta haƙura, sai dai duk jikinta babu inda baya rawa. A tsammanin ta Ishan ba ta ɗakin, amma sai ta ganta kwance, rabin jikinta lulluɓe da duvet. Gashin dokin da ta kitso da shi dai ya barbaje a kan gadon. Ya kai dubansa gare ta yana faɗin, "Baby, 2 minutes, bari in ajiye wannan in dawo." Ya kashe mata ido ɗaya da ɗan murmushinsa as usual. Ita kuma ta wani karkace daga kwancen da take, ta turo masa manyan leɓanta, tana wani lashe baki kamar ta ga wani abin daɗi. Shi kuma ya kawai bumbun ɗinta duka, suka yi dariya, sannan ya ja Karima suka fice. Ita dai ba mm ba mm, sai kallo da ido kawai. Ɗakin nasu da suka baro ta ga ya sa key ya buɗe. An gyara ko ina sai ƙamshin freshener yake. Amma ita sai bata ji daɗi ba, ji ta ma cikinta yana hautsinawa, tuno abin da ta gani ɗazu a ɗakin. Sai da ya kai ta har bakin gado ya zauna da ita, sannan ya shafa fuskarta yana faɗin, "Duk abin da kike so ki oda a kamiki. Kar ki zauna ki ta kuka ki cuci kanki wurin hana kanki abin da kike so. Akwai kuɗin, ba ki da matsala da hakan, kin ji? Zan dawo babu jimawa. Can ɗin ban gama ƙoshi ba ne." Ba kallon shi take ba, da haka bata lura da yadda ya jefe ta da wannan makirin murmushin nashi ba, amma dai ta ji sautin fitarsa kaɗan. Ya juya, har ya kai ƙofa sai kuma ya waiwayo. "Yauwa, ki kimtsa komai naki, yau za mu bar hotel ɗin nan." Tana jin sanda ya fita, sai da ya murza mukulli alamun ya kulle ƙofar ta waje. Ta sauke wani wahalallen numfashi. Ita gaba ɗaya tunaninta ya tsaya wuri ɗaya ne. Ta gagara tunanin komai, bare har ta san me take ciki. Abu ɗaya ne dai kawai zuciyarta take faɗa mata. Shi ne, Karima, kin faɗo wata rayuwa, wacce ke ma biki san wace iri ba ce. Yunwa take ji sosai saboda rabanta da abinci tun breakfast ɗin da ta samu ta yi. Dan ma break ɗin mai rai da lafiya ne, dan Karima ba ta taɓa wasa da cikinta, musamman da ta samu ababen da bata taɓa tsammanin samun su ba. Amma yanzu ba ta jin ko da naman ɗawisu aka kawo gabanta aka ajiye za ta iya masa ko da ƙwaƙwaran kallo, balle har ta yi sha'awar cinsa. Ta koma a hankali ta kwanta akan gadon idanunta akan silin. A yadda ya barta a haka ya dawo ya same ta. Sai dai yanzu a kwance ya same ta, bacci ya yi gaba da ita. Da haka sai ya harhaɗa mata kayanta iya waɗanda yake ganin zai iya a cikin babban akwati. Sannan ya shiga tashinta. Ta buɗe idanun nata, wanda ta ji tamkar an ɗora mata wani abu mai nauyi sosai a kai. Ta ɗora su a kansa. Yana tsaye fuskarsa a washe yake faɗin, "A maimakon kuma ki shirya kayan naki sai ki hangame baki ki ta shan bacci? Ko da yake gida babu ko? Tashi maza ki gani, ina da meeting ƙarfe 8." Ta yunkura ta tashi kamar yadda ya buƙata ɗin. Ta bi ta gefensa ta shiga toilet. A gurguje ta ɗan watsa ruwa masu zafi saboda yadda ta ji jikin nata ya mata jingim babu daɗi. Ta ɗauro alwala ta fito. Yana zaune a gefen gado yana latsa waya, da alamu kuma hankalinsa ya tafi sosai ga abin da yake yi a wayar. Dan har ta wuce ta gefensa bai ɗago ba. Ko kuma dai wani salon ne sabo daga cikin waɗanda yake fito mata da su yanzu, oho. Ta buɗe durowa ta ga ya haɗa mata kayanta, sai 'yan tsiraru ƙananu da suka yi saura. Ta haɗa su suma a gurguje, sannan ta haɗa kayan da ta jera a kan madubi, ta sa a ƙaramar jakarta. Doguwar riga mara nauyi ta ɗauka ta sa, ta zura hijabinta wanda take sallah da shi. Ganin har lokacin bai dubi inda take ba, ta buɗe baki da kyar ta ce, "Na gama." Sai a lokacin ya ɗago, ya kalle ta kaɗan ya ɗauke kansa. Sai kuma ta ga ya kuma kallonta da sauri. Ta bi shi da kallo, ganin yadda ya fashe da wata irin dariya sosai yana nuna ta. Sai ta bi jikinta da kallo da mamakin nuna tan da yake yi. Amma ba ta ga komai da ya danganci abin da za a yi mata dariya a kansa ba. Ya miƙe, har a lokacin bai bar dariya ba, sai dai ya rage. Ya ce, "Wato Karima, an ga mutuwa kusa, shi ne aka kawo Allah a kusa. Ai ke ban ma tsamma cikin san Allah ba kwata-kwata. Anyway, let's go, amaryan Matawalle." Ya ja hannunta yana ‘yar dariya suka fice daga ɗakin. Tafiya suka yi mai tsayi sosai, wanda har sai da zaman ya gundure ta. Amma da yake a tsorace take, ya sa ko motsin kirki bata cika yi ba. Shi kuwa tun da ya mai da hankalinsa kan wayarsa, kamar bai ma san da wata halitta mai suna Karima a cikin motar ba. Hakan sai fi mata daɗi. Dan idan ya taɓa ta ji take ma kamar mala'ikan zare rai ne zai zare rayuwarta. Ƙofar wani madaidaicin gate ta ga sun nufa, aka buɗe suka shiga da motar. Bata wani ƙurewa gidan kallo ba, dan ba shi ne a gabanta ba. Amma dai iya ɗan kallon da ta yi masa, ta fahimci ba wata farfajiya mai girma ne da shi ba, sai dai yana da kyau ba laifi. Gashi ko ina tsaf, ga flowers an ƙawata harabar gidan ta ko ina. Ya kamo hannunta suka fita daga motar. Tana jin wanda ya buɗe musu gate ɗin yana masa sannu da zuwa, amma shi bata ji amsar da ya bashi ba. Bata sani ba ko da ka ko kuma da ido ya bashi amsar. Oho. Ita dai tana biye da shi kamar raƙumi da akala. Falon ma komai a shirye yake tsaf, Gashi yana ta ƙamshi, alamun ma ba a jima da gyaran shi ba. Ba su tsaya iyaka falon ba ta ga ya ja ta zuwa wani ɗaki. Gado ne da wardrobe da mirror, sai wasu 'yan tarkace wanda suka shafi bedroom. Ta ma kafin ya mata tayin zama ta zauna a gefen gadon saboda ta gaji sosai. Ta yi ƙasa da kanta, hannunta akan gefen hijab ɗinta tana jan shi a hankali. Sai ta ga ya zauna a gefenta ya kamo ta jikinsa ya sa hannu ya zare mata hijabin da ke jikinta, ya kwanto da ita sosai jikinsa. Ba ta yi musu ba, domin ba ta ma da ƙarfin yi masa musun. Tsawon wasu sakanni ba ta ji ya yi magana ba, har ta ɗebe tsammanin zai yi magana, sai kuma ta ji kamar mai raɗa ya ce, "Karimatu, ban so kika yi gaggawa binciko abin da kika binciko ba. Ya yi wuri yanzu. Na so ki natsi ki ci arziki ki basa inda yake, tunda dama abin da kika aura kenan. Sai kuma kash, duk gargaɗin da na miki akan kiyayewa da zama iya matsayinki, sai baki fahimta ba, kika yi ƙoƙarin tsallake iyakarki. To yanzu zan faɗa miki duk abin da ya kamata ki sani a kaina. Abin da na manta ban faɗa miki ba kuma, next time za ki iya tuna min in faɗa miki. Abubuwan da kika gani a hotel a cikin jaka ɗazu, ba komai ba ne face mahaifa da kuma wasu sassa na jarirai, kamar yadda na san already kin fahimta. To amma ki kwantar da hankalinki, mijinki ba ɗan yankan kai ba ne, kamar yadda na san haka kike tunani. ‘Yan dabaru ne kawai irin namu na ‘yan siyasa muke amfani da shi wajen cimma mafi yawan burukanmu. In kin ɗauki hakan a matsayin wata gagarumar matsala, to a hakan zai zo miki. Idan kuma kin kwantar da hankalinki, to ni ma zan fi son haka, saboda ban gama darje kuɗina da na kashe a nan ba." Ya ƙarasa da shafan jikinta yana murmushi. Ita dai bata ce komai ba, a taƙaice ma bata iya kallonsa ba. Ya ci gaba. "Kamar yadda na faɗa miki, akwai kadara ta ajiye a jikinki a yanzu. Don haka hukuncin da zan yi miki, bisa ga kutse da kika min a cikin al'amurana, ba mai tsanani ba ne. Kin san ko a lahira wasu suna cin darajar wasu. Don haka ke ma kin ci darajar kadara ta mai tsada da ke ajiye a cikinki. Hukuncin da zan yi miki a yanzu shine, za ki zauna a cikin gidan nan ba tare da kin fita ko da ƙofa ba, har zuwa lokacin da za ki haifi abin da yake cikinki. Wannan shine burina na farko da zan cimma a kanki. A shawarce, ki kwantar da hankalinki. Za ki samu komai da kike so a cikin gidan nan. In ma kin nemi wani abin baki samu ba, za ki iya contacting ɗina, za a kawo miki shi ko menene. Amma fa idan kin kwantar da hankalin naki kenan." Ya miƙe, hannayensa zuba a cikin aljihunsa yana kallonta. Ita kuma kanta na ƙasa. Ya sa hannu ɗaya ɗago da fuskar tata. "Kalle ni, kalle ido na, Karimatu." Babu musu ta ɗago da idanun nata ta kalle shi. Ya yi mata murmushi. "Kin ci daraja, akwai burbushin soyayyarki a zuciyata. Kin ciri wannan tuta, saboda akwai wasu qualities da nake so tattare da ke. Da wata ce na same ta da laifi makamancin wanda kika aikata, to lalle da yanzu ba wannan labarin ake ba. Da haka ki kwantar min da hankalinki, ta yadda zan iya samun biyan buƙata ta hankali kwance, ke ma kuma ki samu naki biyan buƙatar, wanda na san su ne suka rufe miki ido har kika zaɓi Matawalla a matsayin miji." Ya saki fuskar ta bayan ya shafa gefen fuskar, ya sa hannu ya ɗauki wayarta da ke gefen ta ajiye. Ya ɗan jujjuya ta a hannunsa, sai kuma ya murmushi. Ya ce, "Yau ne alkawarin siya miki wayar da matan Matawalla ya dace ta riƙe ba wannan ba. To alkawarin bai sauya ba. Sai dai da akwai doka guda ɗaya tal a tattare da wayar. A shawarce, kar ki gangancin karya wannan dokar, domin a wannan karan zan dube su ne a matsayin ganganci ba kuskure ba. Kuma a lokacin ne ma kaina ba zan iya controlling ɗin hukuncin da ya dace da ke ba, don haka ki kiyaye. Dokar ita ce, ba ni da buƙatar ki ƙara kiran kowa da wayar, daga ni sai ni. Duk da za a sauya miki har SIM ne, amma ban sani ba ko kina da nambar wani a kanki." Sai kuma ya dariya, ya ce, "Ko da yake na san kan matar tawa empty ne. Anyway, ki kiyaye dokata, kowace iri, kamar yadda na san kina kiyaye yunwa cikinki." Ya juya ya fita da waya a hannunsa. Sai da ta ji rufe ƙofar sannan ta ɗaga kanta ta bi ƙofar da kallo. Fahad. Kamar yadda baba ya baiwa Alhaji Kabiru aikin bincike akan Nafisa, an yi duk abin da ya dace game da binciken, kuma bata samu shaida ko ɗaya wanda za a iya Allah wadai da shi ba. Don haka baba ya nemi Fahad kuma ya faɗa masa komai akan binciken. Farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa, bakinsa ya gagara rufuwa. Ya yi ta yau baban godiya wanda har hakan ya ɗaure mamma kai. Amma sai ta bi shi da addu'a kawai da fatan Allah ya sa auren ya kasance alkhairi ne a gare su baki ɗaya. Baba ya ce, "Kana iya sanar da ita yarinyar yau, sai ta sanar da magabatanta mu je, ko zuwa nan da kwana 2 ne ko?" Fahad ya shafa gyararren gemunsa da ke ta ƙyalli saboda gyaran da ya sha. Ya ce, "A'a baba, ku je kawai zuwa gobe."
Saboda su ɗin ma ku suke jira. Baba ya dariya ce, Alhaji Fahad, gaggawa dai aikin shaiɗan ne, musamman a lamari na aure. Kamar yadda na faɗa maka ɗin, za mu je nan da kwana 2, kuma idan su ma a shirye suke kamar yadda ka faɗa, to za a tsaida lokaci wata guda mai zuwa, kamar da yadda kake so. Fahad ya jinjina kansa ya ce, godiya nake baba, kuma zan isar da saƙon insha Allah. Ina ga bari ma in tafi kasuwa, ana jira na a can. Da suka yi masa fatan alkhairi ya tafi. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.